Wani jigon PDP Umar Sani ya ce Nyesom Wike ya buƙaci jam'iyyar da ta haƙura da takarar shugabancin ƙasa a 2027. A cewar Umar, haƙura da takarar ne sharaɗin sulhu da ministan Abuja ya ba PDP, tare da barazanar sake jefa ta a cikin rikici. Jigon ya kuma yi magana game da rashin halartar jihohin Rivers, Osun da Taraba a babban taron PDP da aka gudanar. Wani jigon PDP Umar Sani ya bayyana cewa ministan Abuja Nyesom Wike ya gindaya wa jam'iyyar sharaɗin sulhu gabanin 2027. Umar Sani ya ce Wike ya umarci PDP da ta amince ba za ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa ba a 2027 idan har jam'iyyar na son kwanciyar hankali. Wike na son PDP ta haƙura da takara a 2027. A zantawarsa da jaridar Daily Independent, Umar Sani ya bayyana cewa Wike ya faɗi hakan ne a lokacin da kwamitin sulhu da BOT ya kafa ya kai masa ziyara domin sasanci. A cewarsa, Wike ya bayyana cewa za a samu rikici mai muni idan PDP ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa domin ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a 2027. Umar Sani ya ce bayan ganin wannan matsaya ta Wike, jam'iyyar ta fahimci cewa babu wata hanyar sulhu da za ta yiwu saboda sharuɗan nasa sun saɓa wa manufa da tsarin jam'iyyar. Saboda haka, Umar Sani ya ce PDP ta yanke hukuncin cewa cire shi daga jam'iyyar ya zama dole, duk da cewa an yi hakan ne a makare. Yadda rikici ya shafi taron PDP a Ibadan. Umar Sani ya ce rikicin cikin gida ya bayyana sosai a babban gangamin PDP da aka gudanar a Ibadan, inda wasu jihohi ba su halarta ba. Ya ce jihohin Osun, Taraba da kuma Rivers ba su turo wakilai ba, haka kuma gwamnoninsu ba su halarta ba. Wannan, a cewarsa, ya nuna irin gagarumar matsalar da jam'iyyar ke fama da ita. Ya ce wannan rashin halarta daga manyan jihohi ya janyo ɗimuwa a cikin jam'iyya, musamman ganin cewa 2027 na tafe, kuma har yanzu PDP ba ta da cikakken tsari ko haɗin kai. Jigon na PDP ya bayyana cewa yanayin da jam'iyyar ta faɗa a halin yanzu shi ne mafi muni tun kafuwarta, saboda rashin zaman lafiya ya hana jam'iyyar sake farfaɗowa da martabarta. Korar ƙusoshi za ta sake rikita PDP. Babban jigon na PDP ya ce korar manyan jigajigai daga cikin jam'iyyar, ciki har da Nyesom Wike, Ayo Fayose da Samuel Anyanwu, zai ƙara tsananta rashin kwanciyar hankali. Ya ce waɗannan mutane suna da girma da tasiri a jam'iyyar, kuma rashinsu zai iya janyo durƙushewar PDP gaba ɗaya. Sannan ya yi tambaya kan yadda jam'iyyar za ta iya jure guguwar shari'u, rarrabuwar kawuna da rashin amincewa na cikin gida da ke ci gaba da danne ta gabanin 2027. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.